Gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda ka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala kuma ya ba malam damar halarta. Akram kallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka sani, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo sai malam ya ɗora mana bahasin shi inda muka tsaya a satin da ya gabata. A ci gaba da kasancewa da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akan makalla, satin da ya gabata kuna karanta maganan Allama Hindi, sai lokaci bai ba mu daman kuka kammala ba. Insha Allah muna so ya zamanto an fara daga nan. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun kawo yadda Alamatul Hindi Shah Abdulaziz ya yi mu'amala da gogayya da hadisin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mishi mafi soyuwar halittar shi ya ci wannan tsuntsun tare da shi. Alamatul Hindi ya yi iya ƙoƙarin shi ta hanyar ƙaddarawa, in kaza ne kaza ne, in muka yarda da kaza to kaza ne, gurin ya nuna cewa wannan hadisi ɗin ba wata falala bace da malaman Shi'a za su iya dogaro da ita gurin tabbatar da fifiko da muƙamin Imam Ali alaihi salam. A zaman da ya gabata mun kawo ibara ɗin kammalalla, kuma mun ɗauki maƙɗa'i ɓangare na farko na cewa wannan hadisin ƙirƙirarre ne. Ya ce daga cikin waɗanda suka yi ishara da zaman wannan hadisin ƙirƙirarre akwai Alhafiz Zahabi. A zaman da ya gabata mun karanta maganar Zahabi wacce take nuna a mahangar Zahabi wannan hadisi ɗin kaɗa'an tabbas lallai ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu za mu zo ya zuwa ga sauran gyararrakin fuskokin da ya yi ma wannan hadisi ɗin kafin mu tafi ya zuwa ga mahangar wasu malamai ya suka yi gogayya da mu'amala da wannan hadisi ɗin. Kafin in shiga, babu laifin ƙara jaddada kiran da nake yi cewa 'yan uwa masu kallon mu su yi haƙuri, su tsaya su yi tunani akan duk wani abu da na faɗi a wannan maƙɗa'a ɗin, kuma su je su yi bincike. Kuma insha Allahu subhanahu wa ta'ala duk wata matsala da take da alaƙa da wannan maudu'i ɗin za mu yi ƙoƙari mu ɗarraha ta, mu warware ta. Illa kawai inna Allaha ma'a sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri. Wa kazalika muna kira cewa a shirye muke mu karɓi kowane irin gyaran fuska, illa kawai gyaran fuska ɗin ya zama cewa ya ginu akan asasin ilimi da dalili da hujja. In mutum ya faɗi magana ya ce abu kaza ne, akwai buƙatar ya gaya mana a ina ya ɗauka wannan magana ɗin, ba ya zama cewa wasu zantuka ba ne a saman iska. Ma'al asafi shadid fil a'ammil aglab, bana mamaki na ga Wasu suna sakin zantuka a saman iska, wanda in ka kalli zantukan malaman za ka ga ma'al asafi shadidi su ma malaman nasu a saman iska suke sakin zantuka.
Na'am. Na'am. Suka faɗe shi. Na'am.
Sai su yanda aka sike su, wanda kuma kowanne sun ce menene, kowane tsuntsu da kukan gidansu yake kuka.
Wato sun ɗauko ne yanda aka sake shi. Na'am. Idan sai yake yi sai
Alhaƙu wal insafu, mu ba ku ya muna haka ba. Shi yasa yana da wahala matuƙar mutum yana amsa sunan ɗalibtaka, balantana ya je ya zama malami.
Na'am. Na'am.
A makarantar mu ba a koya mishi sakin magana a saman iska ba. Allahumma illa sai in hawan ƙaura ya yi makaratunmu.
Na'am. Na'am. Ya zamanto ya sa kanshi.
Kila wala Allah larabci kawai yake ji, ya wayi gari ya mai da kanshi malam. Wannan kaga la muhallalahu min al-i'rabi, mu ba ma la'akari da shi ba, ko larabci yake ji ba ko me yake ji.
Na'am. Min al-i'rab. Na'am.
Mu muka ce malami ko ɗalibi a makarantar mu to shine wanda ya je ya zauna aka karantar da shi.
Na'am. Na'am.
Amma wanda kawai yana jin larabci haka kawai ya wayi gari ya samu wani kyalle mita walala 12 ko 13 ya naɗa makan shi, wannan bai da kima, bai da daraja, ba ma sa shi lissafi, saboda bai san ina duniyar karatu ta sa gaba ba.
Na'am. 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 Na'am.
Wanda mu za ka ga cewa in dai da gaske yana karɓa sunan ɗalibtaka, za ka tarar da shi baya sakin magana a saman iska.
Na'am. Na'am.
Ma'al asafi shadid za ka ga ɗayan ɓangaren, tare da dukan girmamawa, za ka ga zantuka ne da sukan yi ƙoƙari su gamsar da mutanensu kamar wasu abubuwa ne tabbatattu.
Na'am.
Amma in ka tsaya
Kuma abin takaici malam, zaka ga wanda yake ɗauke da waɗansu laƙubba na girmamawa da kambamawa, ko kuma ya samu ma wani certificate wanda ana ganin cewa
wallahi malam yanzu lala yanzu ai kaji mun ce allamatul hindi, wannan kaga allama ne, amma zantukan shi in ka lissafa su, in ka kalle su kakab waɗanda muka karanta, za ka ga zantuka ne a saman iska.
na'am. Na'am. Na'am.
Amma abu na gaba da ya faɗi, ko haska muna ibarar shi, gashi nan da jan rubutu, yake cewa wa ma'a hadha fa huwa ghayru mufidin lil mudda'a aidan.
Na'am.
A taimaka a haska mana rubutu ɗin. La'anna al-qarinata تدل على أن المراد بأحب الناس إلى الله في الأكل مع النبي صلى الله عليه وسلم، ولا شك أن الأمير كان أحبهم إلى الله في هذا الوصف، لأن أكل الولد ومن حكمه مع الأب يكون موجبا لتضاعف اللذة بالطعام.
Na'am. Sallallahu alaihi wa. Na'am. Na'am. Tofa.
Wannan kaga gyaran fuskar shi na biyu, ko kuma yanda ya mu'amala da wannan hadisi mu'amala ta biyu.
Na'am.
Yake cewa muƙaddara hadisin ba maudu'i ba ne, wannan ba ƙaddarawa ba ne ƙada'an a duniyar karatu, wannan hadisin ba ƙirƙirarre ba ne. Ba wani malami da zai tattara hanyoyin shi face sai ya samu yaƙini ƙada'an tabbas lallai haƙiƙatan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan magana.
Na'am. Ƙinin cewa na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce wa ma'a haza, muƙaddara manzon Allah ya faɗi, fa huwa ghairu mufidin lil madda'a aidan, baya tabbatar da abin da 'yan shi'a suke faɗi.
Na'am. Tofa. Na'am.
Me yasa? Ko 'yan uwa masu kallon mu, ku yi la'akari da zancen shi. Ya ce la'annal qarinata, saboda akwai wani dalili da ya tadullu ala anna al-murada bi ahabbin nasi ila Allah fil akli ma annabi.
Na'am. Na'am.
Akwai wani dalili mai bayyana muna mafi soyuwar halitta ko ɗan gatan Allah ko kuma fiyayyen halitta a wannan hadisi yana nufin iya fiyayyen halitta a cin abinci.
A wannan bakin cin abincin.
Dan Allah dan annabi, a ka'ida ta karatu, a matsayin shi na allama, ya kamata ya kawo wane dalili ne wannan ya nuna haka a wannan hadisin.
Na'am. Na'am. Ya faɗi ƙarinan, ya ce ga ƙarinan.
Ga ƙarinar da take nunawa, amma kawai ya wuce saboda akwai ƙarina.
Na'am.
Wacce ce ƙarina ɗin?
Na'am.
Kaga bai faɗi ba.
Tunda ai ƙara'in ɗin suna suka tara.
Yana da buƙatar ya kawo mana da me ya dogara a cikin hadisin wanda akan asashin shi ya ba wannan hadisin fassara.
Na'am.
Babu, Malam Mustapha.
Na'am. Kawai ya faɗi ya yi gaba.
Kawai a saman iska ya saki magana shi ya wuce, ana magana wai allama ne. Ya zo ya ce babu shakka babu kokwanto al'amir Imam Ali alaihi salam shi ya fi kowa soyuwa a gurin Allah, amma a iya wannan sifa ɗin, iya sifar cin abinci.
Na'am. Na'am. Tofa.
Me yasa? Yanzu sai ya zo yana buga wani abu da yake shi al'adar su ce, da kaga shi ba iraniye ne.
Na'am. Na'am.
Ya ce saboda cin abinci tare da yaro.
Da wanda yake da hukuncin yaro tare da mahaifi yana wajabta abincin ya zama cewa Wannan yana gaya ma shi a gurin da yake rayuwa, tare da da ake cin abinci, tare da suriki, tare da 'ya'yan da jikoki da kowa.
ya ƙara daɗi.
Allah malam Mustafa, in aka yi bako, al'adar su in aka yi bako, da ɗa da siriki da yarbawa da bakon da matar bakon, don haɗuwa ake a sufure ɗaya a ci abinci ne abinci So shi sai ya ɗauka tunda su al'adar su wannan ce, bari ya ɗauko wannan hadisi ɗin ya yi mishi hukunci da wannan al'ada ɗin.
Haka ake zauna a ci abinci. Da babba da yaro A shinkiɗa shinkiɗa abin nan. ya yi mishi wannan mu'amala. Na'am, wanda muka duba
Wanda in ka ɗauke shi ka kai ma malam Bahaushe wannan al'ada, zai ce wannan malamin me yake faɗi ne wai?
Abin da Na'am.
Wallahi yaro akwai buƙatar yanzu a ci kai ta cika ba mutane guri ta tafi gurin wai.
Ai akar makalla, yaro da kanshi ma bai sa hannun shi cikin akushin manya.
La, wala, La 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 la. Amma shi me yasa ya faɗi ya wuce? Saboda al'adar su ce, malam.
Da gaske.
Sai kawai ya ɗauko hadisin ya bashi, ya ce abinci daɗi yake ƙara. Allah malam Bahaushe ya gwada gani da gaske abincin na ƙara daɗi ko ba ya ƙara daɗi da
Wanda za ka ga ai akwai bambanci sosai ma da shi wannan abin da yake cewa ɓangaren mu ai in ka yi haka kana da bakon alfarma, ka ɗauko yaro ku zauna, za a ce to wai shi malam
malam ba La la, za a ce bai da tarbiyya, malam bai da tarbiyya, bai ba dan shi. Allah karim malam Mustafa, kaga ka'ida ta karatu.
Na'am.
Yana da buƙatar wannan hadisi ɗin ya gaya mana wace ƙarina ta sa, wani dalili ne yasa ya ɗauke shi daga ma'anar shi ta game gari ya mai da shi zuwa ma'ana iya cin abinci. Wannan kuma duna ithbatihi kharqul Qatada.
Katada ne.
Bal ba wai kawai ba zai iya tabbatar da shi ba ne. Hadisin, lafizan hadisin suna faɗin abin da ya faɗi idon shi a rufe ya ba da wannan amsa. Amma Malam Mustapha, kaga a bisa ka'ida ta karatu, ba mu muke da buƙatar mu kawo dalilin cewa wannan hadisin ba haka yake nufi ba. Saboda ƙa'ida, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah ka kawo mafi soyuwarka, kaga ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa Allah kawo min masoyi ka ba ko kawo min wani bawan Allah ba. La, Allah na sani kana da masoya, amma yanzu ni ba iya masoyinka nake so ka kawo ba, ina so ka kawo min wanda a cikin masoyanka ka fi son shi.
Na'am, na musamman.
Na musamman. Yanzu lokacin da na zo na ce Malam Mustapha yana da tsayi kuma ya fi Malam Zaidu tsayi, wannan yana nuna dole Zaidu shi ma ya zama yana da tsayi kafin in ce Malam Mustapha ya fi shi tsayi.
Yana da tsawon. Dole ya zamanto yana da tsawon ne.
Yawa, kaga suna da ka'ida, suka ce abin nan af'alu tafdil tadullu ala al-musharaka fil wasfi wa ziyada.
Wa Ziyada ne.
Kalma ɗin da take zuwa akan wazanin fifiko tana zuwa ne a lokacin da ya zama wanda ake fifitawa akan wani da shi sun yi Musharaka a wannan soyayya ɗin, amma shi tashi menene?
sun yi musharaka. Tafi.
Fifiko.
Na'am, a ce mai kyawu, mafi kyawu.
Kaga lokacin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ka kawo min mafi soyuwa, wannan yana nuna ba wai ina so ka kawo min masoyi bane, lala, a cikin masoyan naka kawo min wanda ka fi so. Wannan ka'ida lokacin da manzon Allah ya faɗe ta a sake, wannan yana nuna mafi soyuwa a gurin Allah. Ba wani magana a ƙayyade shi da iya abin da ya shafi cin abinci.
Na'am, in kuma za a ƙayyade shi, dole a kawo wani dalili ne ingantacce.
wani dalili wanda yake nunawa. In muka zo muka kalli hadisan da muka ruwaita, muka nakalto, wallahi malam, a nesa ko a kusa ba mai nuna haka, balma tunani da lissafi a hadisan yana nuna abin da Allamatul Hindi ya faɗi, ko dai kwakwalwar shi ta ɓace mishi saboda Imam Ali alaihi salam ne, ko kuma menene?
Ko kuma ya zamanto dai
a cauke mishi wannan lakabin na Allama. Ko haska mana wannan hadisi din, yake cewa gashi nan da bulan rubutu: Allahumma i'tini bi ahabbi khalqika ilayka ya'kulu ma'i min hadha at-tayr. قال فقلت اللهم اجعله رجلا من الأنصار. فجاء علي فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم على حاجة، ثم جاء فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم على حاجة. ثم جاء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم افتح.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
فدخل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حبسك علي؟
Na'am.
فقال إن هذه آخر ثلاث كرات يردني أنس يزعم إنك على حاجة. فقال ما حملك على ما صنعت؟
Na'am.
فقلت يا رسول الله سمعت دعاءك فأحببت أن يكون رجلا من قومي.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, mu yi tunani akan wannan hadisin.
Na'am.
Ya ce a lokacin da aka kawo wa uban tafiya wannan tsuntsu din, sai ya ce Allah ka kawo mafi soyuwar halittar ka in ci wannan tsuntsun tare da shi.
Mhm. Na'am.
Mai ruwaita hadisin Anas ibn Malik,
Na'am.
wanda yake sahabi ne, yake cewa Allah ka sa wannan mutumin ya zama mutum ne daga cikin ansar.
Na'am.
Wannan yana nuna shi kan shi Anas ya san matsala ba fa ta cin abinci ba ce fa,
Ya fahimci ba wai kawai mujarradan a ci abinci a tashi ba ne.
wai abinci ya daɗi.
Na'am.
Manzon Allah ya sha cin abinci tare da iyalan gidan shi.
Bal ma aya ma tana faɗi suna zuwa gidan manzon Allah cin abinci.
So me yasa manzon Allah a yau zai wannan addu'a din?
Mhm.
Shi Anas shi da kanshi ya san cewa manzon Allah ba fa maganar cin abinci yake yi ba fa.
Ba wai magana a ci abinci ba ne.
Ya ce sai Ali ya zo.
Mhm.
A lokacin da ya zo sai ya ce ma Ali manzon Allah yana wani aiki.
Na'am.
Wannan da iya cin abinci ne zai ce la mushkila, Ali shigo a ci abinci tare da kai sun mamaza.
Mhm.
Lala ya san ba matsalar cin abinci ba.
Wuce nan.
Ya ce manzon Allah yana wani aiki. Imam Ali ya sake dawowa. Ya ce mai manzon Allah yana akan aiki. Imam Ali ya sake dawowa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji sautin Imam Ali, sannan yake cewa Anas ya buɗe mishi. Dan Allah dan annabi, me yasa wannan sahabin zai hana Imam Ali ya samu wannan?
Na'am.
Alhali shi da kanshi ya faɗi Imam Ali ya fi kowa wannan. Tun da shi wannan malamin ya gano alhali bai yi lokaci da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Alaihi wa alihi
Wanda yana nuna sahabban sun fi shi ganewa. Me yasa suke bakin ciki ya zo ya ci menene wannan abincin?
sosan gaske. Na'am. Lalle akar makalla ko a nesa ko a kusa bai nuna cin abinci ne, bai da alaka da cin abinci.
Bai ta wani alaka.
Inda ka ai gashi me suke suna zuwa ma gidan manzon Allah su jira abinci.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi me ya hana ka ka zo ya zuwa gare ni?
Mhm. Na'am.
Yake cewa so wannan shine karo na uku ina zuwa wannan yana riya cewa kana akan buƙata.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, me alakar wannan hadisin da maganar cin abinci?
Ya fi maganan cin abinci.
Wannan ya wuce maganar cin abinci.
Na'am.
Shi yasa shi kanshi malamin ya fara da cewa hadisin kirkirar shi akai.
Mhm.
Wa illa da ya san iya cin abinci ne bai da buƙatar ya ce kirkirar shi akai. Wannan wani gurin da muka nakalto hadisin al-Mustadrak ala sahihaini, marubucin littafin Abu Abdullah Hakim ne, a Hakimun Naishaburi, wafatin sa shekara ta 450, ta hakikin Mustafa Abdul Qadir Qatani, bugun Darul Kutub al-Ilmiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1401 wanda ya daidai 1990.
Na'am.
Littafin yana da juz'i 4, juz'i na 3, shafi na 141. Wannan duk mutumin da ya tsaya ya girmama hankalin shi ya kalli wannan hadisin zai ce wannan maganar da Allamatul Hindi ya faɗi ba wai kawai bai da dalili mai tabbatar da haka ba, shi kanshi asalin hadisin yana nuna mas'ala ɗin ba mas'ala ba ce ta masoyi a iya cin abinci ba.
Na'am. Mhm. Na'am. Mas'alan ta wuce nan.
Ta wuce nan.
Mhm.
Ku haska mana hadisi na gaba. Gashi nan da bula rubutu ya ce Allahumma i'tini bi ahabbi khalqika ilayka ya'kulu ma'i min hadha at'am.
Na'am.
Faqalat Aisha Allahumma ij'alhu abi.
Na'am.
Wa qalat Hafsa Allahumma ij'alhu abi.
Na'am.
Qala Anas wa qultu ana Allahumma ij'alhu Sa'ad ibn Ubada.
Na'am.
قال أنس فسمعت حركة بالباب فخرجت فإذا علي بالباب فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم على حاجة فانصرف.
Mhm.
ثم سمعت حركة بالباب فخرجت فإذا علي بالباب فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم على حاجة فانصرف.
Mhm. Mhm.
ثم سمعت حركة بالباب فسلم علي فسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوته فقال انظر من هذا.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فخرجت فإذا هو علي فجئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته فقال ائذن ائذن له.
Sallallahu alaihi wa alihi.
فدخل علي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم وإلي اللهم وإلي.
Mhm. Na'am.
Yake cewa a lokacin da aka kawo mu alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan tsuntsu din, Sai yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ka kawo fiyayyen halitta ɗan gata a gurin ka mu ci wannan abinci ɗin. Nana Aisha sai ta ce, Allah ka sa ya zama babana. Wannan yana nuna matsalar ya ci abinci tare da 'ya'yan shi ne?
La.
Wa qalat Hafsa, Hafsa ta ce, Allah ka sa ya zama babana. Wannan ba matsala ba ce ta cin abinci.
Na'am.
Yaushe Anas ya yi addu'ar shi, ya ce a lokacin da ya ji Nana Aisha da Hafsa ta yi, shi ma sai ya ce, Allahumma ja'alhu Sa'ad ibn Ubada.
Kowa yana so ya zama nashi.
Ka sa ya zama Sa'ad ibn Ubada.
Na'am.
Ya ce a lokacin da na ji motsin ƙofa, sai na fita in ga wane ne yanzu zai zama fiyayyen halittar nan, sai na tarar da Ali. Ni kuma ba Ali alaihi salam nake so ya zama ba. Sai na ce ma Ali, manzon Allah yana wani aiki? Sai Ali ya tafiyar shi. Sai na sake ji, sai na je na sake ganin Ali alaihi salam ne. Na gaya mai manzon Allah wani aiki yake. Imam Ali alaihi salam ya tafiye shi. Ya ce a lokacin da na ji motsi na uku, sai Imam Ali alaihi salam ya ɗaga sautin shi ya sallama.
Na'am.
Sai manzon Allah ya ji sautin sallamar shi. Sai yake cewa, dubo kaga wane ne.
Na'am.
Ya ce a lokacin da na fita sai na tarar da Ali ne. Sai na dawo na ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam labarin cewa Ali ne a ƙofa.
Alaihi wa alihi wasallam.
Sai manzon Allah ya ce ba shi izini. Wannan yana nuna da Ali baya da wannan mukamin, ana cewa Ali ne, kuma manzon Allah wanda yake ma yantiqu anil hawa ne, in huwa illa wahayin yuha, ya san Ali bai da wannan mukamin, zai ce kar ka ba shi izini.
In huwa illa wahayi yuha. Na'am. Mai wanda ma yana nuna cewa dubo ka ga wane ne, yana nuna cewa lalle akwai wani mutumin da ya dace da wannan.
Amma wane ne? Manzon Allah kuma ya san cewa akwai mutanen da ana so su zama su ne masu wannan mukamin.
Na'am. Sosan gaske.
Saboda haka manzon Allah bai bar ƙofa a buɗe duk wanda ya buga ba ya shigo, la la la, ya bar sai an zo an gaya mai wane ne. Idan wannan shine ahabbul khalqi ila Allah, sai manzon Allah ya bari ya shigo.
Na'am.
Ba shi ba ne, manzon Allah ya ce la la la. Wannan yasa shi yasa Anas din da manzon Allah ya ce ya je ya gani wane ne, ai Anas kawai bai buɗe ba.
Na'am.
Sai da ya je ya duba ya dawo ya gaya manzon Allah Ali ne, manzon Allah ya ce ya bari ya shigo.
Na'am.
Bayan ya shigo ya ce, Allahumma wa ilayya, ka sa shi ne mafi soyuwa a gurina.
Na'am. Na'am.
Allahumma wa ilayya, ka sa shi ne mafi soyuwa a gurina. Manzon Allah ba haka kawai ya mai da Imam Ali mafi soyuwa a gurin shi ba, sai da ya zama mafi soyuwa a gurin Allah, sannan ya zama mafi soyuwa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan manzon Allah ba ya ɗauki Imam Ali ba ne kawai masoyin shi, ya fi son shi akan kowa ba, la la la, sai da ya ce Allah nuna min wanda kai ka fi so, ni kuma sai ya zama menene shi na fi so.
Na'am. Shi na fi so, na'am.
Dan Allah dan annabi, me alaka wannan da magana cin abinci? Wannan a wani littafi ya zo? Ko haska mana sunan littafin Ithaful Khira, marubucin littafin Ahmad ibn Abi Bakar ibn Ismail, bugun Darul Watan Riyadh ne, bugu na farko shekara ta 1420 wanda daidai na 1990, 1999 littafin miladiya kenan.
Na'am.
Littafin yana da juzi'i 8, juzi'i na 7, shafi na 197.
Na'am.
Daga nan zai bayyana cewa wannan ta'amuli na biyu da Allamatul Hindi ya yi da wannan hadisi, ƙari akan cewa bai faɗi a ina ya ɗauko wannan ƙarina ɗin da wannan dalilin da ya sa ya ba wannan hadisin wannan ma'anar ba, ƙari akan haka lafizan hadisin su da kansu suna ishara da nuni da cewa magana Allamatul Hindi magana ce da babu tadabburi a cikinta, magana ce da bai yi tunani akan abin da zai rubuta ba, magana ce da ƙoƙarin ɗauke ma Ali alaihi salam wannan muƙamin ya rufe mishi ido, baya gani.
Na'am. Na'am. Salam. Na'am.
Amma mu'amalar shi ta uku, ko haska mana ibarar shi, gashi nan da jan rubutu, ya ce wa in sallamna an yakuna al-muradu bi ahabbin nasi mutlaqan fa innahu la yufidu al-mudda'a aidan, idh la yalzamu an yakuna أحب الخلق إلى الله صاحب الرئاسة العامة.
Na'am. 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 Na'am.
فكأي من أولياء وأنبياء كانوا أحب الخلق إلى الله ولم يكونوا ذوي رئاسة عامة.
Na'am.
Yace abu na uku, muƙaddara musallama, wannan yana nuna bai yarda ba.
Eh, bai yarda ba.
Ya ce musallama cewa manzon Allah yana nufin mafi soyuwa a komai, Allah, wane ne bawanka da ka fi so?
Na'am.
Wannan yana nuna ƙaidi shine bawanka da ka fi so. Ba wani abu ne da bawanka da ka fi so in ci abinci da shi ba, lala, bawanka da kai ka fi son shi,
Da ka fi so. Na'am.
wanda yana da matsayi a gurinka. Ya ce muƙaddara a sake yake.
Na'am.
Kaga yanzu yana so ya samu mai karatun littafin shi, ka sani ba ba a sake yake ba, da wani dalili da magana a saman iska.
Dole in zai kayyade wannan maganan ko ya sa mata sai ya kawo wani Na'am.
Ya kawo dalili, amma bai kawo dalili ba. Kaga kawai kaddarawa yayi, wai karina tana nuna.
Na'am.
Ina karina take to?
Na'am.
Ina karina take? Ya ce to muƙaddara a sake yake. Ya ce wannan har yanzu baya tabbatar da abin da 'yan Shi'a suke faɗi. Me yasa? Ya ce saboda bai zama lalle ba duk wanda yake ahabbul khalqi ila Allah ba ne ya zama shine wanda zai hau kujerar mulki ba.
Na'am.
Zai iya yiwa ga fiyayyen halitta, amma wanda ba fiyayyen halitta ba ya zama shugaba akan fiyayyen halitta. Ce wannan ba wani matsala, ba lazimi ba ne.
To ai
Wa ya ce lazimi ne fiyayyen halitta ya zama shine shugaba?
Na'am.
Ya ce waliyai nawa muke da su, annabawa nawa da muke da su, suna mafi soyuwan halitta a gurin Allah, amma ba su ne akan kujerar mulki ba.
Na'am.
To saboda haka ko da mun kaddara Imam Ali shine fiyayyen halitta ɗan gata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan baya nuna cewa Imam Ali zai hau kujerar mulki. Wannan kaga gyaran fuska shi na nawa?
Na'am.
Na uku. Malam Mustapha, a nan zan yi ishara ya zuwa ga wata haƙiƙa wacce da yawar malamai sukan fada kuskuren da Allamatul Hindi ya fada a ciki.
Na'am. Hindi ya fada ciki. Na'am.
Lokacin da muka zo muna Imam Ali alaihi salam shine imami a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafi yawan malaman suna rigimar su da tada jijiyar wuyar su suna hari ne da ya mana raddi akan hawan kujerar mulki.
Na'am. Na'am.
Wanda mu kuma muka ce imami, mu fa ba hawan kujerar mulki muke magana ba.
Ba nan Wuce nan.
Ya wuce nan, malam.
Sosan gaske.
Amma me yasa suke ta rinjayawa? Saboda su ba sa so a ce Imam Ali alaihi salam shine wanda ya cancanta ya hau kujerar mulki, saboda wannan yana nuna in haka ne kenan Khalifa Abubakar da ya hau ba shi ya kamata ya hau ba. Sai suka mai da rigimar gabaki ɗaya suka karatar da ita a kujerar mulki, wanda mu kuma bahasin mu ya fi ƙarfin kujerar mulki, malam.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ce kujerar mulki gefe, kujerar mulki wani ɗan ƙaramin aiki ne na ƙarshe wanda da ita da babu ita baya ta da imami a matsayin shi na imami.
Na'am. Sosan gaske.
Ya kamata shi Allamatul Hindi ya san in muka ce Imam Ali imami ne, da wannan hadisin na ahabbul khalqi mi muke nufi?
Na'am.
Sannan ya zo ya fara mana radi. Wallahi wallahi malam, wa yake magana kujerar mulki?
Wani dan matsayin da me ake cewa?
Wani ɗan ƙaramin matsayi ne.
Na'am.
Manzon Allah yake cewa Imam Hassan da Husaini imaman.
Kama au qa'ada.
Kun bari sun hau kujerar mulki ko ba su bari ba, baya tada su daga matsayin su na imami.
Suna nan imamancin su dai, na'am.
Malam, mu wannan imamanci muke magana, mu ba muna maganar kujerar mulki ba ne.
Na'am.
Mu muna maganar al-qutbul a'azamu da al-insanul kamil, wanda matuƙar babu shi tsarin duniya ba zai tafi ba.
Na'am. Na'am.
Mu muna magana khalifan Allah a bayan ƙasa ne wanda ya siffantu da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala.
Dole akwai khalal. Subhanahu wa ta'ala.
Ba kana muna magana kujerar mulki. So wannan za mu je hutu, Malam Mustafa, insha Allah mun dawo, malam.
Eh, za mu je hutu insha Allah. Muna godiya sosai.
Malam Mustafa.
Masha Allahu, masu kallon mu, da fatan shi wannan shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka sani, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah malam zai ci gaba da bahasin shi. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ta'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka, yau maganin Rabbu na zo ni gare ka, ban hikimar ka ban basira da hazaka, dan wani dan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akarmakalla, kafin mu je kun mana karatu wanda kuna ƙarin haske, sai lokaci ya datse mu muka je hutu. Bismillah ku.
Yau wato Malam Mustapha, ni abin da nake cewa kuma wannan yana cikin matsaloli, shi yasa duk lokacin da muka zo muka fara magana Imam Ali alaihi salam da mukamin shi, sai kaga ana jan magana tana koma hawan kujerar mulki. Dan Allah dan Annabi, lokacin da aka ce manzon Allah fiyayyen halitta ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana magana iya kujerar mulki ne?
Na'am, ya wuce wannan.
Ya fi ƙarfin hawan kujerar mulki. Mu muna maganar cewa lokacin da muka ce Imam Ali alaihi salam imami ne. Shi kuma imamantaka ɗin nan wace har mutum zai iya zama khalifan Allah a bayan ƙasa, yana da buƙatar ya zama kusa yake da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah dan Annabi, akwai wani mai hankalin da zai ce mutum yana da muƙamin mafi soyuwar halitta a bayan ƙasa, amma Allah ya ɗauko wani ya sashi khalifan shi ya aje wannan? Da muna magana hawan kujerar mulki ne wanda za a zaɓi wannan, za a iya zaɓar ɓarawo a ɗora shi akan mulki.
Saboda su mutane sun gaya musu.
Wanda bayi da mahaifi a ɗora shi akan mulki. Za a iya ɗauko azalumi a ɗora shi. Amma mu ba muna maganar wannan kujerar mulki ba, lala, muna cewa khalifantakar Allah ne.
Sosai.
Dan Allah dan Annabi, idan ahabbul khalqi, mafi soyuwar halittar Allah, bai zama khalifan Allah ba, wa kake tsammani ya zama?
Lalle ba shi.
Malam, mu ba muna bahasin hawan kujerar mulki ba ne, malam. La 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 la. Ahabbul khalqi ila Allah, dan gatan wa ta'ala.
Dan gatan Allah ake magana.
Mu muna maganan mutumin da zai zama jekadan Allah a doron ƙasa.
Wanda sai Allah ya zaɓa cikin bayun shi wanda ya cancanci wannan.
wanda da Babu su da duniyar babu ta. Me yasa duniya ta wanzu? Saboda akwai irin waɗannan bayan Allah ɗin.
Su ne. Sosai.
Wannan in ma za ka yi faɗa da mu, ka zo ka yi rigima da mu akan wannan. Wannan na farko. Saboda haka na farko, wannan hadisin mu ba ma kafa hujja da shi a matsayin hawan kujerar Amma mu yi tanazuli, Malam Mustapha.
Hawan kujerar mulki.
Mu ce bal yanzu ma a ji wancan imamancin har a kujerar mulki, akan ma'aunan da aka ɗaura Khalifa Abubakar a kansu, ya kamata a ɗora Imam Ali a kai. Mu ƙaddara cewa muna bahasi ne akan hawan kujerar mulki. A daidai da ma'aunan da akan asasin su aka sa aka sa Khalifa Abubakar ya zama khalifa, yana nuna cewa a ɗauka Imam Ali a sa shi a wannan kujerar daidai da wannan hadisin daidai ne.
Da su aka zaɓi Abubakar aka zaɓi. Sosai.
Wannan yanzu 'yan uwa masu kallon mu, ku lura, ni yanzu ina so in yi ilzami ne. Menene ka'idatul ilzam? Ba wai ka ɗauko hadisin Shi'a ba ka kafa ma ɗan sunna hujja, ko ka ɗauko hadisin maganar 'yan ɗariƙa ka kafa ma ɗan salafiya hujja da ita ba.
Ka kafa ma ahli sunna hujja da shi
Lala.
Abin da ya yarda da shi.
shi Abin da ya yarda da shi. Yanzu mu zo mu tambayi Bukhari. Wannan malamin Allamatul Hindi ya yarda da Bukhari. Allamatul Hindi ya yarda fahimtar Khalifa Umar addinin Musulunci.
Sosai.
Bari mu zo mu tambayi Khalifa Umar, da wani dalili ka ɗora Khalifa Abubakar a kan kujerar mulki? Ku haska muna wannan hadisin. Hadisi mai namba 3467. Gashi nan da bulan rubutu. Ya ce: wajtama'atil ansaru ila Sa'ad ibn Ubada fi saqifati Bani Sa'ida faqalu minna amirun wa minkum amirun. فذهب إليهم أبو بكر وعمر بن الخطاب وأبو عبيدة ابن الجراح. فذهب عمر يتكلم فأسكته أبو بكر.
Abubakar, na'am.
وكان عمر يقول: والله ما أردت بذلك إلا أني قد هيأت كلاما قد أعجبني فخشيت ألا يبلغه أبو بكر. Gashi nan da bulan rubutu. فقال في كلامه: نحن الأمراء وأنتم الوزراء. فقال حباب بن المنذر: لا والله لا نفعل Minna amirun wa minkum amir.
Na'am, kowa ya ci gashin
Faqala Abu Bakar la, walakinna al-umara'u wa antumul wuzara.
Na'am. Na'am.
Gashi nan da jan rubutu.
Na'am.
Fabaya'u Umara aw Aba Ubaida.
Na'am.
Faqala Umar bal nubayi'uka anta.
Na'am.
Fa anta sayyiduna.
Na'am.
Wa khairuna.
Na'am.
Wa ahabbuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Fa akhadha Umar biyadihi fabayahu.
Na'am.
Wa baya'ahu an-nasu. Faqala qa'ilun qataltum Sa'ad ibn Ubada? Faqala Umar qatalahu Allah.
Tufa.
Masu kallon mu su yi haƙuri, musamman Ahlus sunnan da suke bibiya na. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani bana da kasadin cin mutunci, amma wannan haƙa'iq ne.
Na'am.
Muƙaddara wani ɗan Shi'a ya zo ya ce da dalilin ahabbul khalqi ila Allah Imam Ali zai ya hau kujerar mulki, wannan yana yi ne, yana yin ilzami ne.
Imam Ali ya cancanci Na'am.
Da wani dalili? Malam Bukhari, babban littafi, ya ce a lokacin Ansaru sun taru akan za su sanya Sa'ad ibn Ubada, wannan dai da Anas ibn Malik yake addu'a ya zama ahabbul khalqi ila Allah.
yayi Na'am.
To sun taru yanzu shi za su sanya menene? Shugaba.
Na'am.
Wanda zai zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a Sakifa din Bani Sa'ida.
Na'am.
Da suka zo bahasi, sun ce manzon Allah ya dora Sa'ad ibn Ubada?
Ba su ce ba.
Ba su ce ba. Faqalu, suka ce minna amirun wa minkum amirun.
Na'am.
Suka ce idan muhajiruna suka zo suka ce khalifa a cikinsu ne, mu ma dole khalifa ya zama
a cikinsu. Na'am.
Fa dhahaba ilaihim Abu Bakr wa Umar Ibn al-Khattab wa Abu Ubaida.
Na'am.
Mutum nawa suka tafi? Yace khalifa Abubakar da khalifa Umar da Abu Ubaida.
Na'am.
Suka je suka samu Ansaru a wannan gurin. Lokacin khalifa Umar ya tashi yana so yayi magana, khalifa Abubakar ya hana shi yayi magana.
Na'am.
Wannan mai ruwa yake cewa khalifa Umar ya kasance yana cewa wallahi ba komai ya sani na so in yi magana ba, saboda na tsaro zantuka ne da suka burge ni waɗanda ina jin tsoro in na bar khalifa Abubakar ya yi magana a kai, ba dole ya zama ya iya riskar waɗannan abubuwa da.
Na'am. Na'am.
Wannan duka yana nuna ma da Ansaru da muhajiruna ba wani mai cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce.
Na'am, kawai su ne tsarin kansu.
Tsarin kansu ne da fahimtar su. Ƙarshen uzurin da za mu yi mu ce ijtihadin su ne.
Na'am.
In sun yi daidai suna da lada, in sun yi kuskure suna da lada ɗaya.
Suna da
Ƙarshen abin da za mu ce.
Na'am.
Amma la Ansaru ba su ce manzan Allah ya ce ba.
Na'am.
Muhajiruna ba su ce ba.
Su ma ba su faɗi hakan ba.
Wani abu da yake ƙara nuna cewa hadisin da Allamatul Hindi ya kafa hujja da shi, ko dai khalifa Abubakar da Umar ba su san da zaman shi ba.
Sabuwar magana.
Ko kuma in ma akwai shi, ma'anar da ya bashi ba ita ce ma'anar shi ba.
To ba ita bace ma'anar shi. Na'am.
Duk lokacin da muka yi magana za su ce ina Imam Ali ya kafa hujja? Ku zo ku gaya mana ina su khalifa Abubakar suka kafa hujja da waɗannan hadisan. Ina yazo ya kafa hujja da iz yaqulu li sahibi? Ina yazo ya kafa hujja da iqtadu bil ladaina min ba'di Abubakar wa Umar? Ina yazo ya kafa hujja da menene na ba da sallah a lokacin manzon Allah? Tunda na ba da sallah ne duk ku kawo muna ina ne? Me yasa sai kan Ali? Ana magana ina Ali ya ce hakkin shi ne? Ku zo ku gaya mana ina khalifa Abubakar da Umar suka kafa hujja da waɗannan hadisan. Babu magana.
Walhali kuma shi ma Alin ya tabbatar cewa haƙƙin shi ne.
La la la, wala mun karanta, Malam Mustafa, ba da'awa muke yi ba, za mu iya programs mai zaman kanshi akan wannan. Ba da'awa ba, mu balaga ba, cika baki. Yake cewa ba na so ya zama cewa khalifa Abubakar bai riski wannan abin ba.
Na'am.
Khalifa Abubakar ya tsaye da shi. Lokacin khalifa Abubakar ya yi magana, daga cikin abin da ya faɗi ya ce na hanul umara'u, mu ne shugabanni.
Na'am.
Wa antumul wuzara'u, ko kuma mu Ansaru ku ne menene? Wazirai.
Wazirai. Na'am.
Habbab ibn Munzir ya ce la wallahi la naf'alu.
Na'am.
Na rantse da Allah ba mu yarda ba, kuma ba za mu karɓi wannan ba.
Na'am, wanga matsayi yayi kaɗan.
Yau muna kaɗan, mu ba waziranci muke su ba, muna son a ɗora mu akan shugabanci ne. Minna amirun wa minkum amirun.
Kaga akar makalla su wannan ba abin da suke hanga daban a fahimtan khalifanci.
La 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 la, wala wala.
Fahimtan su a wannan.
Minna amirun, a cikin mu akwai shugaban da zai hau kujerar mulki a shugaban akwai. Me yasa za ku ce ku ne shugabanni? Kaga ya kamata a nan a gaya musu manzan Allah ya ce, amma ba maganar manzan Allah a ciki. Saboda manzan Allah bai faɗi Faƙala Abubakar la, Khalifa Abubakar ya ce musu ba za mu yarda da wannan abin da kuka faɗi ba.
Sannan kuma shi manzo Allah ba ho mulki ya zo shi ba.
A tafau ba za mu yarda amir ya zama a cikin ku ba, amir a cikin mu ba.
Na'am.
Mu ne amirai, Ko kuma ku ne wazirai. Wani abu da yake nuna ma Khalifa Abubakar bai san da zaman waɗannan hadisan da ake kafa hujja ba, sai ya ce fa baya'u Umara, ku yi ma Umar mubaya'a.
Na'am.
Au Aba Ubaida, ko Aba Ubaida. Dan Allah, da manzon Allah ya ce iqtadau billazaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, kuma ya zama manzon Allah yana nufin shugabanci.
Na'am.
La aqalla Khalifa Abubakar ya ce ku yi min mubaya'a Ko Umar.
Ko ni ko Umar. Na'am.
Amma sai ya ce menene? Au Aba Ubaida. Wannan yake nuna Khalifa Abubakar ya san da wancan hadisin, bai san da zaman shi ba.
Na'am.
In ma akwai shi, ma'anar da Allamatul Hindi ya bashi na shugabanci, Khalifa Abubakar ba haka yake nufi ba. Ko in ce ma'anar da Salafiya Wahabiya suke ta ihu in an yi magana, eh, manzon Allah ya ce abi shi, iqtadaw bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar, la mushkila. In muka ce man kuntum maulahu, ku ce ina Ali, Imam Ali ya kafa hujja da wannan. Ku zo ku gaya mana ina Khalifa Abubakar ya kafa hujja da shi. Bal Khalifa Abubakar yana nuna bai san da zaman shi ba, saboda ya ce fa bayi'u Umara au Aba Ubaida.
Na'am.
Wanda la aƙalla ya ce ku yi mini bai'a ko ku yi ma Umar. A wannan hadisin manzon Allah ya ce iktadau billazina min ba'di Abi Bakar wa Umar wa Abi Ubaida.
Bai faɗi hakan ba. Su abinda suke cewa mutum biyu. Na'am.
Da Ali ne da sun ce iktada koyi yake nufi, ya aka yi koyi ya zama hawan kujerar mulki?
Na'am. Tunda koyi ne bai ba da
Amma da ya zama ba Ali bane aka ce iktada yana nufin su hau kujerar mulki, malam. Amma Ali lokacin da muka zo muka ce manzon Allah ya ce anta waliyyu kulli mu'minin min ba'adi, Suka ce min ba'adin nan ai ba tana nufin kai tsaye ba.
Min ba'adi. Tofa.
Bai zama lalle kai tsaye ba. Amma da ya zama kan Khalifa Abubakar ne aka ce min ba'adin shi tana nufin kai tsaye ne. Wannan min ba'adin ta Ali da kuka ce ba ta nufin kai tsaye, ta Khalifa Abubakar ma ku ɗauke ta ku ce ba ta nufin kai tsaye.
Ita ma a ce ba ta.
In ko min ba'adi yana nufin kai tsaye, la mushkila.
To Imam Ali
Muna da hadisin da manzon Allah ya ce ma Imam Ali kai ne khalifa min ba'adi, da kalmar khalifa, kuma muna da shi, kuna da shi.
Na'am.
Mun yarda ya inganta, kun yarda ya inganta.
Na'am.
Saboda haka wannan yana nuna waye khalifa bayan manzon Allah.
Da mun ɗauko hadisan muka kalle su, tunda wannan bai maganan khalifanci ba, wannan yayi kenan. Wannan ya fi
Wannan ya fi bayyana, ya fi bayyana, ya fi bayyana.
Na'am.
Duk gargima an tashi khalifa, khalifa, lala akwai khalifa. Hadisin manzon Allah ya ce ma Imam Ali kai ne khalifa min ba'adi ya bayana.
ba'adi Sosai, na'am.
Wannan min ba'adin dole ku bata ma'ana kai tsaye, kamar yadda kuka ba min ba'adi ta iqtadaw bil ladaini min ba'adi Abi Bakr wa Umar.
Na'am.
Wa illa me yasa wannan ta zama kai tsaye, waccan bata zama In mun yi magana wai wallahi muna son Ali ba masu mu sauke mai karama, ba kwa so da haka ne, ba kwa so ku sauke mishi karama.
Bata zama kai tsaye ba.
Yace fa akhadha, wannan lokacin da aka yi, fa qala Umar, sai Umar ya ce bal nubayi'uka anta, kai dai za mu yi ma mubaya. Me yasa Umar? Manzon Allah ya ce fa anta sayyidina, ni a fahimta ta kai ne shugaban mu, wa khairuna, mafificin mu, wa ahabbun nasi ila rasulillahi. Akan wani asasi aka ɗora Khalifa Abubakar akan kujerar mulki? Akan cewa shine mafificin mutane a mahangar Khalifa Umar, kuma shine mafi soyuwa a gurin manzan Allah a mahangar Khalifa Umar. Khalifa Umar bai ce manzan Allah ya faɗi ba.
Sosai.
Sai muka zo muka tarai manzan Allah ya ce ga ahabbul khalqi ila Allah wa ilayya.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, daidai da wannan
Na'am. Shi wannan bi ya haɗa ilallahi wa ila rasulillah.
Rasulillah. Dan Allah dan annabi, in dai za a ɗauko wannan, ba fa manzan Khalifa Umar bai ce manzan Allah ya ce Khalifa Abubakar shine mafi soyuwar sahabbai a gurin shi ba. In mu kaddara ma manzan Allah ya faɗi.
Na'am.
Da mafi soyuwar sahabbai a gurin shi da mafi soyuwar halitta a gurin shi, dan Allah dan annabi, wane ne ja gaba? Sai aka zo aka ce mafi soyuwar sahabbai ya hau kujerar mulki, amma mafi soyuwar halitta shi ba zai hau kujerar mulki ba.
Amma mafi soyuwar halitta.
Sai wani ya zo ya ce dan Allah dan annabi, idan dai ma'auni mafi soyuwar sahabbai zai hau kujerar mulki, me yasa mafi soyuwar halitta ba zai hau ba? Wai sai aka ce wai ya zo da rigima ya tada
Lalle aka Tunda shi mafi soyuwan halitta ya shammale kowa da kowa, Da ɗiya da iyali da kowa ya shiga ciki.
Wallahi ya sha gaba. Sha gaba.
Na'am.
Ya sha gaba. So in ma ilzami ne, wannan ilzami ne.
Sosan gaske.
Wannan yana nuna Allamatul Hindi ya manta da wannan hadisin a cikin Bukhari.
Na'am.
Ya manta da shi. Mu
Ko kuma idanuwa ne sun rufe saboda Na'am.
Lala, saboda Ali alaihi salam da Malam Mustafa. Ya ce fa akhadha, saboda haka da wannan dalilin Bukhari yake faɗi, ba ni ban wannan zagi ne, Bukhari ya zagi. Ya ce fa akhadha Umaru bi yadihi.
Na'am.
A lokacin Umar ya riƙe hannun Khalifa Abubakar fa baya a ya mishi baya, sauran mutane suka zo suka yi mubaya'a.
Ƙala ƙa'ilun ya ce kun gama da Sa'ad ibn Ubada. Umar ya ce qatalahu Allah maulana.
Na'am, wanda shi a ibarar Larabci kowa ya san me yake ne.
Qatalahu Allah maulana. Aljami'u a ina yazo? Aljami'u sahih al-mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Isma'il Abu Abdullah al-Bukhari, bugun Daru Ibn Kasir Yamama ne, bugun tare da Beirut, bugu Beirut, bugu na uku, shafi na shekara ta 1407, wanda daidai da 1990 1987, ta hakikin Dr. Mustapha ne. Littafin yana da juzi'i shidda ne. Tare da littafin akwai ta'alikat ɗin shi Dr. Mustapha, juzi'i na uku, shafi na 1341. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, a dunkule a taƙaice, na farko, malaman Shi'a ba sa kawo hadisin ahabbal khalqi ila Allahi da sunan suna so su tabbatar ma da Imam Ali alaihi salam
kujerar mulki.
In ma wani ya kawo shi, ya kawo shi ne min babin Ilzami.
ilzami.
Cewa a littattafan sunna, an fahimtar Khalifa Umar, Khalifa Abubakar shine mafi soyuwan sahabbai a gurin manzon Allah. Akan wannan asasin Khalifa Umar yasa ya bashi shugabanci. Idan wannan ne mizani, Imam Ali alaihi salam shine fiyayyen halitta bayan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, me yasa ba za a bashi shugabanci ba? Wannan ta wannan hanyar ce, malam. Wa illa, yan uwa masu kallon mu, mu in muka ce imami, mu fa bahasin mu ba fa na hawan kujerar mulki bane. Wannan yasa kuka ga har yau muna maganar imami.
Ya huce haka.
Wa illa wallahi da kujerar mulki ne, Khalifa Abubakar da Imam Ali duka ba sa duniyan nan. Idan Imam Ali zai hau, lokacin hawan ya riga Idan Khalifa Abubakar zai hau,
ya wuce, shikenan. shi ma ya hau ya wuce.
Me yasa za mu zo mu yi ta magana hawan kujerar mulki? Mu abin da muke magana, shi yasa na faɗi, ni fa wahasi na ba ina magana kujerar mulki ba ne.
Fiye da haka.
Yanda manzon Allah yake aula bil mu'minina min anfusihim har yau, har duniya ta tashi, Ali alaihi salam aula bil mu'minina ne. Yanda manzon Allah yake ati'ullah wa ati'ur rasula, Imam Ali shi ma yana da wannan muqami. Yanda manzon Allah yake ahabbul khalqi ila Allah har duniya ta tashi, Imam Ali ahabbul khalqi ila Allah ne har duniya ta tashi. Wannan mu shine bahasin mu, ba bahasi na hawan kujerar mulki ba ne. Wani abu da ya faɗi shi Allamatul Hindi, iskalin shi na gaba, yake cewa, ku haska mu da ibarar shi, wa aidan yuhtamal anna Aba Bakrin la'allahu lam yakun fi dhalika al-hin hadiran fil Madinati al-munawwara. والدعاء كان خالصا بالحاضرين دون الغائبين بدليل قوله اللهم ائتني، لأن إحضار الغائب من مسافة بعيدة في آن قصير لا يعقل إلا طريق خرق العادة، والأنبياء لا يسألون الله خرق العادة إلا في وقت التحدي، وإلا لما احتاجوا في الحرب والقتال إلى تهيئة الأسباب الظاهرة. Malam Mustapha Allamatul Hindi yake cewa muƙaddara yana nufin ahabbul khalqi ila Allah a saki. Amma manzon Allah yana nufin Imam Ali ya fi soyuwa a gurin shi a iya fa mutanen da suke Madina a wannan lokacin.
Tofa.
Saboda haka akwai buƙatar mu ce da gaske ɗan gatan Allah ne Imam Ali, amma a iya waɗanda suke a cikin Madina.
Amma Wai yayi tuya Ya mance da albasa.
Ce wa yu'tamal. Ya ce akwai tsammanin cewa Khalifa Abubakar a nan gurin baya Madina.
Tofa.
Wala maulana, inda haka za mu yi sai mu ce iqtadaw bil ladaini min ba'di Abi Bakar wa Umar. Manzon Allah ya faɗi ne saboda a lokacin ya Khalifa Abubakar ne da Khalifa Umar suke Madina. Wala Allah Imam Ali yana Yaman. Da Imam Ali yana nan, da bai faɗa Khalifa Abubakar da Umar ba. Da yanzu a wallahi maganar manzon Allah bai na take, amma saboda Ali ne akwai buƙatar a kawo ihtimalat, maulana, wala Allah muna tsammani wa ila Ali Ali kenan malam.
Ali. Ali kenan. Bawan Allah.
Shine mazlumi na farko.
Wallahi.
Malam, in ka cire uban tafiya Alkhatam. Ba wai shi a tabbatar mishi ba, falalolin shi sai an canza su, kuma in ka faɗi a fitar da kai addinin Musulunci.
Wallahi.
Malam, wannan sai Ali.
Bawan Allah.
Ya ce wa aidan akwai tsammanin cewa Khalifa Abubakar a wannan lokacin baya Madina. Wala Allah wani ya ce akwai tsammanin yana nan, ya ce lala, a ka'ida ta ilimi idza ja al ihtimal batala al istidlal.
batala al-istidlal.
Matukar wannan tsammanin na Baya Madina ya zo. Wannan yana nuna dalilan da aka kafa da wannan hadisin gabaki ɗaya saboda bai shafi Khalifa Abubakar ba da Umar.
Sun ruguze gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Walakin shi Abubakar kawai ya ce, amma ai zahirin maganar shi Umar yana cikin.
Lala, ya kamata ya ce Umar. Lala, shi wallahi kuma kaga in ya zama haka ne, kaga bayan Khalifa Abubakar ya tafiya shi akwai buƙatar Imam Ali ya zama shine khalifa.
Abubakar kawai- Abubakar
So in ya zama shine aka yi khalifa Abubakar kuma ya sake ba Umar.
Sosan gaske. To ya Umar ya zo?
Idan Umar ya tafi, ka'ida ya kamata Imam Ali ne. Aka ya zo ya naɗa shura, ƙarshe Usman, aka zaɓi Usman.
Sabuwar magana.
Ya ce wala Allah baya Madina. Ya ce kuma wannan addu'ar ta manzan Allah ta fa shafi iya waɗanda suke Madina ne. Me yasa?
Banda waɗanda suke waje.
Saboda manzan Allah ce a kawo mishi. Allah shi kuma yana kawo na kusa ne. Shi wannan da ya kawo gadon Bilkisu a cikin ƙittawar gira, kaga shi zai iya roƙon Allah, Allah ya kawo mishi gadon Bilkisu daga wata uwa duniya.
Kuma ya ce
Amma manzon Allah shi addu'ar shi ta shafi iya cikin garin Madina ne, Maulana. Ya ce
Wanda ka gan shi har Ƙur'ani ya tabbatar cewa ya kawo shi ne lahaza.
Allahu akbar. Kuma ilmun minal kitab yake da shi.
Ya ce Qabla an yartadda ilayka tarfuk.
Ilmun minal kitab yake da shi. Shi kuma mai muqamin qutbul a'azam yake da shi? Ilmul kitab yake da shi. Shine matsalar da ba su gane ba.
Ba ilmun minal kitab.
Ba minal kitab yake da shi ba.
Shi ilmul kitab gare shi.
Qutbul me wanda yake da muqamin qutbul a'azam ilmul kitab yake.
Haka Allah ya ce man inda illa al-mutahharun.
La yamassuhu
A wani aya ma yace wa ma amru na'am.
Innama yuridu Allah Liyudhhiba ankum ar-rijsa wa yutahhirukum Nan shi yasa Imam Ali, shi yasa wani malamin ɗariƙa ya ce Imam Ali ya faɗi: ana lauhul mahfuz.
Ankum tathira.
Ni ne lauhul mahfuz, ana al'arshu, ana al-kursi.
Salamullahi alaihi.
Wannan shine mukamin da mu muke bahasi. Mu ba muna magana ya hau kujerar mulki ba. Lala, muna maganar sifat ɗin Allah subhanahu wa ta'ala sun yi tajalli a cikin Imam Ali alaihi salam.
Wuce nan. Ali.
Ya ce me yasa? Da dalilin wai manzon Allah ya ce a kawo shi, yana nuna a kawo wani daga nesa a lokaci ɗan ƙanƙane wani abu ne da ba zai yi sai ta harkul ada ba, sai an mu'ujiza, sai an saba mu al'ada.
Sosai.
Su kuma annabawa ba sa roƙon Allah a saba mu al'ada sai lokacin da wani ya zo ya ce musu kule in kun isa ku sai cas. Wannan Allama Hindi dan Allah ya san me yake faɗi.
Gaskiya zahira hatta Qur'anin bai muraja'a.
Malam, wannan shine gyaran fuskar shi na biyu. Bari mu zo mu tambayi malaman sunna, mu kaddara awwalan jadalan cewa Khalifa Abubakar in ya tabbata baya cikin Madina, wannan hadisin bai shafe shi ba. Amma tambaya, shi Allamatul Hindi mujarradin ihtimali ya kawo, akwai tsammani. Bari mu zo mu tambayi Anas wanda ya ruwaici hadisin cewa Khalifa Abubakar da Umar suna a cikin Madinar ko ba sa Ko haska mana wannan hadisi mai namba 8398, gashi nan da bulan rubutu.
Wanda shi ko ba sa nan? Na'am.
Yace an Anas ibn Malik anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana indahu ta'ir. فقال اللهم ائتني بأحب خلقك إليك يأكل معي من هذا الطير، فجاء أبو بكر فرده، وجاء عمر فرده، وجاء علي فأذن له. Wannan al'imamun Nisa'i, malaman sunna sun san waye Imamun Nasa'i. Sun san kwakwafin shi a gurin ilimin hadisi.
Wanda ma shi yasa suka bashi imani.
Yake cewa Anas ibn Malik yana cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a gurin shi akwai tsuntsu. An kawo mishi tsuntsu, sai ya ce Allah ka kawo a habbul khalqi ilayya, mafi dan gatan Allah mu ci wannan tsuntsun. Ya ce fa ja'a Abubakar, sai Khalifa Abubakar ya zo, sai aka gaya min manzon Allah ga Khalifa Abubakar nan, a bari ya shigo. Ya ce la la la, kar ku bari ya shigo. Wannan Alamatul Hindi bai gan shi ba. Wala yan Shi'a suka ɗauki Sunan al-Kubra nan Imamun Nasa'i suka rubuta wannan.
Suka rubuta mishi shi.
Idan kuma Ibn Nasa'i ya faɗi, me laifin yan Shi'a in sun ce Khalifa Abubakar yana aina Madina? Dan Allah dan Annabi. Waja'a Umar, Umar ya zo, aka gaya ma manzon Allah ga Umar, faraddahu, manzon Allah ya ce kar ku bari ya shigo. Waja'a Ali, a lokacin da Ali ya zo, fa adhina lahu, sai manzon Allah ya ce a bari ya shigo. Wa yake wannan? Ma yantiqu anil hawa
in huwa illa wahyun yuha.
Amma yanzu da mu ne da an ce mu na jahilai, ba mu karanta ilimin hadisi ba, ba ma bibiyan littattafan hadisi, kullum tarihi muke karantawa. Amma wannan mai lakabin Allamatul Hindi yana bibiyan hadisi. Wa yuhtamal Akwai ihtimalin ba su a Madina.
Yau to inda ihtimali yake zawa in babu dalili, ga dalili.
Babu dalili.
Na'am.
Wannan Imamun Nasa'i ne, Imamun Nasa'i kuma ba baƙalu ba ne.
Na'am.
Ba wani garau-garau ba ne a ilimin hadisi ba. Ina ya zo?
Na'am.
Sunanin Nisa'i al-Kubra, marubucin littafin Ahmad ibn Shu'aib Abu Abdurrahman an-Nisa'i, bugun Darul Kutub al-Ilmiya ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1411 wanda ya daidai da 1991, ta hakikin Dr.
Na'am.
Abdul Ghaffar ne. A littafin yana da juzi'i 6, juzi'i na 5, shafi na 107.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan mujarradin wa yuhtamal yana nuna cewa magana Allamatul Hindi ba ta a muhalli.
Sosai.
Saboda Imamun Nasa'i da ya kawo hadisin ya ce Khalifa Abubakar ya zo.
Na'am, kuma Umar shi ma ya zo.
Ya zo.
Na'am.
Kaga suna Madina ko ba sa Madina, ko da ko ta hanyar khalqur ada ne, an dai kawo su sun zo, kuma alkhatam sallallahu alaihi wa sallam bai bari suka shiga.
Bai ba su suka shiga ba. Na'am.
Sai magana shi da yake cewa wai manzon Allah sallallahu annabawa ba sa roƙon a saba ma al'ada sai an ce musu kuli.
Abin da yake khariqul ada. Na'am.
Wannan shi ma yana nufin magana ce a saman iska Allamatul Hindi ya faɗi, ko kuma alhaƙu wal insafu a cire mishi laƙabin allama, amma baya bibiya.
Na'am.
Ku haska muna wannan hadisin mai 1067. Gashi nan da bulan rubutu, ya ce an Asma'a ibnati Umais qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuha ilaihi wa ra'suhu fi Hijr Ali falam yusalli al-'asra hatta gharabat ash-shamsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صليت يا علي؟ قال: لا.
Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إنه كان في طاعتك وطاعة رسولك فاردد عليه الشمس.
Na'am. Na'am. Na'am.
قالت أسماء: فرأيتها غربت ثم رأيتها طلعت بعدما غربت.
Na'am.
Wannan Asma take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an kasance ana mishi wahayi, shi kuma ya kwanta akan Imam Ali alaihi salam.
Kafan Imam Ali. Na'am.
Imam Ali ana yi ma manzon Allah wahayi, ba zai iya tada uban tafiya ba saboda ya tashi ya yi sallah.
Na'am.
Falan yusalli al-asra, sai Imam Ali ya aje sallar la'asar hatta garibat shamsu, har rana ta faɗi.
Na'am.
Lokacin sallar la'asar menene ya wuce. Faqala Rasulullah, bayan ƙara wahayi sai manzon Allah ya ce mishi: sallaita ya Ali, ka yi sallah?
Na'am.
Wannan yana nuna lokacin da aka yi sallah, kamar yadda hadisin gaba ya faɗi, Imam Ali baya nan, saboda haka bai samu jam'i ba a wannan lokacin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana zuwa za a yi ma manzon Allah wahayi, sai manzon Allah ya kwanta akan cinyar shi.
Na'am.
Shi kuma Imam Ali bai daga uban tafiya ba, sai ya aje sallar.
Na'am.
Bayan ya gama ya ce: ka yi sallah? Ya ce: la, ban yi sallah ba manzon Allah. Sai manzon Allah ya daga hannu. Nan waye zo ya yi ma manzon Allah tahaddi, ya mai kule, ya ce mai ka ce cas in ka isa. Sai manzon Allah ya daga ya ce: Allah, ka sani Imam Ali da'ar ka yake yi, kuma da'ar manzon Allah yake yi, ka dawo da rana.
Na'am. Na'am.
Akwai buƙatar a juya menene duniya ta sake dawowa malam.
Dole a sake karkata ta.
Wannan ba kharqul ada ba ne?
Ya ana lissafa shi ma cikin waɗanda su ne kharqul adam.
Wallahi wannan yasa wasu suka ce to ai ba a taɓa wa kowa irin wannan ba in ba Daniyalu ba. Shi yasa shi ma wannan Imam Tahawi ya kawo shi saboda ya jam'i a tsakanin su.
Sosai.
Ta ce mun ga rana ta faɗi, kaɗa'an ta faɗi, sannan muka sake ganin ta sake bayyana.
Ta sake dawowa.
Wa ya zo yi ma manzon Allah ta haddi?
A kawai yana so ya yi isbatin matsayin Imam Ali alaihi salam.
Allah manzon Allah ya wannan kuma kan Ali din ne dai. In dai a nan za a iya kharqul ada, a can ma za ko Ali yana wace duniya Allah zai iya kawo shi malam.
Ali Ali dai ne insha Allah.
Wannan Ali dai shi ne wancan Ali dai.
Sosai gaske.
A ina ne aka ce manzon Allah wai wallahi wannan yana nuna ma ya san mu'ujojin manzon Allah din.
Bai sani ba gaskiya.
In ma ya sani wannan ƙiyayya da tabbatar ma Ali alaihi salam muƙami, ba mu ce ƙiyayya da Ali alaihi salam ba, ƙiyayya da ya tabbatar ma da Ali alaihi salam muƙamin ahabbul khalqi tarfe mishi ido, kwakwalwar shi ba ta yi. A ina wannan hadisin ya zo?
Na'am.
Sharhin Mushkil al-Athar, marubutin littafin Abu Jafar Ahmad ibn Muhammad ne kawai, wanda aka fi sani da al-Imam at-Tahawi, wafatinsa shekara ta 321, ta hakikin Sheikh Shu'aib al-Arnaud ne, bugun ma'assasar Risala ne, bugu na farko shekara ta 1415, wanda ya daidai da Miladiya shekara ta 1494.
Tahawi.
Littafi yana da juzi'i 16, juzi'i 15 ne littafi. Fihris ɗin shi shine juzi'i 1, juzi'i na uku muka nakalto hadisin a shafi na 92.
Insha Allah.
A dunkule, Malam Mustapha, wannan yana nuna cewa shi ma wannan gyaran fuskan da Allamatul Hindi ya yi baya a muhallin shi. So wala Allah To Malam Mustapha, insha Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah sati mai zuwa malam, insha Allah.
Za mu je hutu. Muka Allah sati mai zuwa sai mu wannan insha Allah. To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan shi wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar kamar yadda aka saba. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo lokacin ku ne da za ku ba da gudunmuwa. Za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a da Imamul Bara'a, Ali sarkin ta'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka. Yau maganin Rabu na zo ni gare ka. Ban hikimar ka, ban basira da hazaka. Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne. Duka ta inda za na fara daidai ne. Burina a gane shi ko wane ne. Zan yi riko da 'yan gida, ni bako ne. Zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamudu, assalamu alaika. Na gaishe ka, na kuma na gaishe ka. Duk rahamar Ubangiji kai ne taska. Kai Allah ya gwama sunansa da naka. Allah ya yi daɗin salati a gare ka munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka. Wanda ka tsarkake su tsarki na hakika. To babban cikinsu shi zan wawaka. Ba makiyin Ali sai dai ɗan iska. Duk mai son Rasulu to dole ya so Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Kafin na shigo.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma insha Allah lokaci ne naku da za ku ba da gudunmuwa. Akar makalla, yanzu lokaci ne na masu kallo wanda za su ba da tasu gudunmuwa.
To, insha Allah,
Kuma yanzu kafin kira zan fara da saƙonni. To insha Allahu akwai saƙonninmu da yawa haka. Bari saƙonmu na farko daga Atiku, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, na bar sunana. To insha Allahu Malam Atiku, wanda suke kula da wannan ɓangaren za su duba. Muna da saƙo daga Umar Alhaji, shi ma cewa yake don Allah a saka mishi wannan namba. Insha Allahu waɗanda suke kula da wannan ɓangaren za su duba insha Allah. To sai saƙonmu daga Rabi'u, Malam Rabi'u yake cewa dai ai shi ma dai yana so a saka shi a group ɗin Alwilaya TV Hausa ne. Sai saƙo daga namba 8531. To muna tare da Alhaji Lawal Rigasa. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhaji Lawal, barka da warhaka.
Amu alaikum. Alhaji Nura Gasa, Malam Mustapha.
Barka Alhaji Nura, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Ya ƙoƙari na gare ku Malam Mustapha, a isan mun da gaisuwa wajen Malam Judi.
Malam yana amsa.
Ina godiya ƙwarai, Alhaji, Allah saka da alkhairi.
Kwana da yawa.
Wannan karatu alhamdulillah Malam Mustapha, wannan karatu muna gamsuwa, muna kuma godiya.
Allah ya karɓa mana.
Allah alfarman manzan Allah da iyalan gidansa, Allah ka ƙara muku basira, Allah ƙara muku yawancin kwana.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya buɗe kwakwalenku, ya kinsa muku ilimi na musamman alfarman manzon Allah da iyalan gidansa.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya gaggauta kwato mana Maulana Zakzaky. Iya kunci iya wuya, Allah ka bar mu da Maulana Zakzaky. Allah ya kara mai lafiya da yawancin kwana.
Ilahi amin, ilahi amin.
Allah ya sa ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai Alhaji Nura, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allahu saƙonmu daga wannan numban kenan 8531, tana mai wannan namban yana so a saka shi a cikin group ɗin Alwilaya. To muna godiya sosai. Sai saƙonmu daga wannan 5592 yake cewa salamu alaikum, bayan gaisuwa tare da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi bisa ƙoƙarin da kuke yi. Wanda ya ɗan yi rubutu mai yawa yana miƙa saƙon gaisuwan shi ga malam. To insha Allah muna tare da Malam Abba daga Fatas kuma. Assalamu alaikum Malam Abba, barka da warhaka. To Malam Abba, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga wannan nomba 2220 yake cewa assalamu alaikum, dan Allah a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga malam. To malam yana karɓawa, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna tare da Sharif Sunusi bisa layi. Assalamu alaikum Sharif Sunusi, barka da warhaka.
Yawa, ahsanta a Sheikh Yusuf Judi.
Na'am.
Mashkurin wa ma'jurin sayyid.
Sannunka da ƙoƙari wallahi tallahi, wallahi an sa ni kuka, kuka kawai nake ta yi wallahi tallahi.
To Allah ya taimaka, Allah ya karɓa.
Wallahi tallahi, saboda in kana ganin abe baɗai ka rasa ma kai me zaka ce, ka rasa ma me zaka faɗa.
Na'am.
Yawa, sakamakon wancan satin ni ma dai ka a ce kuma na irin na da me ake cewa ɗin nan, na kawo hadisi amma ban kawo littafin da na faɗa hadisin ba.
Na'am.
Hadisin dai da na kawo na cewa Imam Ali kai ne shugaba, kai ne shugaba a duniya, kai ne kuma shugaba a lahira. Na ɗauko ne a Tazibu Tazib na Ibn Hajar.
Na'am.
Mujalladi na 1 lamba ta 7.
Na'am.
Kuma in mutum ya je a alhaki in ya je littafin Alhakimin Naisaburi.
Na'am.
Shi kuma kitabi Ma'arifatu Sahaba zai ga cikakken hadisin. Ni abin da yake bani mamaki, wai in dai falala ce ta Amirul Mu'minin alaihi salam, Sai kaga ainan da ita a ƙaryata, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ka rasa me za a ce abin nan.
Alaihi salam. Na'am.
Wallahi duk aji mutum ya a jagula wannan ya ce, to yanzu kaga sama da shekaru kaza daman abin da aka taso ake wa mutane kenan.
Muna godiya sosai Sharif, Allah ta'ala Allah ta'ala ya saka da alkhairi insha Allah.
Yawa to sai an jima.
Gode ƙwarai.
To insha Allah muna tare da Malama Zahra daga Ghana. Assalamu alaikum malama, barka da warhaka.
Allah kara mai.
Ilahi amin.
Allah kara mai kuma wallahi muna jin daɗi.
To muna godiya sosai, Allah ya karɓa mana.
Kwarai malama.
Allah yau kullum na try ban samu, yau na samu, na ji daɗi wallahi.
Na'am, to muna godiya sosai malama, Allah ya biya.
Sosai malama.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Allah ya saka da alkhairi malama daga Ghana. To insha Allah sai saƙonmu daga Khadija Salisu Musa Katsina kenan. Take cewa dan Allah wannan namba ita ce da ake tura wannan namba ita ce da ake turo saƙonni abin da ya shafi Alwilaya TV Hausa, ƙarin bayani ko kuma tambaya da abin da ya kama da wannan. Muna godiya sosai. To insha Allah sai kuma saƙonmu daga namba 6976 yake cewa assalamu alaikum daga Mustapha Bukar Gashuwa kenan. Ce salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma tare da mai gabatarwa Mustapha. Muna godiya sosai Malam Mustapha daga Gashuwa kenan, Allah ya biya. Insha Allah sai kuma saƙonmu daga, to insha Allah muna tare da Malam. Bismillah Malam Yahaya, ya ƙoƙari.
Na'am.
Muna jin ka, Malam Yahaya, bismillah.
Eh, tambaya nake da shi.
Bismillah, muna jin ka.
Malam.
Eh, to ina da tambaya nake. Hello.
Hello, muna jin ka, Malam Yahaya, bismillah.
Ka rage sautin TV sai ka ji mu ta waya, sai ka yi tambaya. Na'am, i tambayan ka, muna ji.
Ina gaida malam ƙwarai ƙwarai.
Malam yana ansawa.
Ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Ni ne nake gaida malam ƙwarai ƙwarai.
Na, malam yana amsa.
Amsa sosai.
Na'am.
Eh, daga Ghana.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
To, Allah saka mana, Allah saka da alheri.
Bismillah, ku faɗi tambayan ku.
Eh, to ina tambaya wannan, wai muna jira wai wani lokaci.
Bawan Allah ya yi ta ƙoƙarin ya faɗi tambayan shi. Ai in aka kira zai zamanto sai a hudda sautin TV gaba ɗaya, sai a ji mu ta waya. Zai zamanto maganan za ta tahi ta dawo in ya zamanto ana sauraren mu ta TV kenan. Amma in an hidda sautin TV gaba ɗaya sai zamanto an fi jin mu. Muna godiya sosai. Sako daga Zinatu Ahmad da take cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya, don Allah ku tura min waƙar Sa'idu Sakafa." To insha Allahu zai masu kulawa da ɓangaren za su duba insha Allah. Sai saƙonmu daga Tahiru Ahmad Ibrahim, shi ma Sakafan kenan, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa." To muna tare da Malam Sahlu daga Katsina. Assalamu alaikum rahmatullah. To Malam Sahlu, muna godiya da fatan insha Allahu za a sake shigowa. Malam Tahiru Ahmad kenan yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, godiya tare da ta musamman zuwa ga wannan gidan TV mai tarin albarka." Kuma yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga malam. Muna godiya sosai da wannan saƙon naka, Allah ya biya. Sai kuma saƙonmu daga Lirwanu Ahmad yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi." Muna godiya sosai. Sai kuma saƙo daga wannan nomba 0603 yake cewa, "Na'am." To muna godiya sosai insha Allahu malam, Allah ya saka da alkhairi. Akwai saƙonmu daga Malam Kabiru Ana Haka, wanda shi ma ya turo saƙo, kwana biyu mun yi kewan shi. Malam Kabiru Ana Haka yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV." To muna tare da Malam Shu'aibu daga Gashuwa. Malam Shu'aibu, assalamu alaikum.
Na'am.
Bismillah Malam Shu'aibu. Assalamu alaikum rahmatullah.
Alhamdulillah. Ina mika saƙon gaisuwa ta ga mai gabatarwa Malam Mustapha.
To muna godiya Malam Shu'aibu.
Da kuma da
To Malam Shu'aibu, malam ya dai ji saƙon gaisuwan kuma yana karɓa sosai.
Malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Malam Kabiru Ana Haka kenan ya ce, kamar kullum Kabiru Ana Haka dai daga Nigeria, Kaduna, gaisuwa da jinjina zuwa ga Hujjatul Islam wal Musulmin. To insha Allah muna tare da Malam Abubakar Salifu daga Shinkafi. Assalamu alaikum Malam Abubakar Salih, barka da warhakan.
Ina wuni?
La barka, an wuni lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Masha Allah, ina miƙa gaisuwa zuwa ga Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansawa sosai.
Muna godiya ƙwarai, Malam, Allah saka da alkhairi.
Allah muna godiya ƙwarai da gaske Malam Yusuf Judi, wannan bahasi da ake yayi daidai wallahi, abubuwa muna samun karuwa sosan gaske.
Na'am.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
To Allahumma.
Na'am, ilahi.
Allah ya kuma ƙara ba da ƙarfin gwiwa wurin wannan yaƙi da wannan ƙoƙari da ake na haskaka ma al'umma wannan
Na'am.
rudani da aka ɗora al'umma. Na ɗan so in wata ɗan magana dangane da dukkaninmu da su sauran al'umma ɗin cewa alal aƙalla kamar yadda shi Malam Jidi yake cewa ya kamata mutum ya girmama hankalinsa. Akwai abin da idan an ka ce Babanka, misali a ci mutum babansa shi ya wata magana, da wani zai yi faɗa dangane da alaƙa ma babansa wata magana wadda ta rashin hikima, amma al'umman nan sai a ce annabi ya ce kaza, amma sai ga mutum ya ce shi ba abin da ya dame shi tun da ya sahihan hadisai suka ce shi kenan, ba ruwa ne, ba hankali a cikin zantukan da ake rubuta.
Na'am. To malam, na'am, muna jin ka, bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da
Wannan al'amari dai ƙarshe dai ba zan ɗauki dogon lokaci ba, illa yana da kyau al'umma ta girmama hankalinta akan zantuka ko umarni ko hani na manzo Allah, domin shi duk abin da an ce a matsayin duk da yake yana da nauyi da kusan wato ma'ana wani duhu na cewa in baka san hakikanin darajar manzo Allah ba, to yana da wahala mutum ya zama za ka ga sassauƙa ne su ce ba daidai ba ko su ba umarninsa. Amma shi hankali shine jagora.
Na'am.
Akwai abin da ya kamata mutum ya girmama hankalinsa. Mai yawanci cikin maganganun Malam Yusuf Judi za ka ga in ya kawo abu sai ce al'umma ya kamata mu girmama hankalinmu akan wannan zantuka. To alal akalla hankalin shine jagora.
Na'am. Muna godiya su
In ka kai ko mukan kanmu da yawa mutum bai kaɗa kai ne ga tuntunu, ai kakan sa hankali ne. To ko addini ma dole ka sa hankali. Akwai abin da ruwaya.
Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Malam Kabiru ana haka bayan ya ce yana mika saƙon gaisuwa da jinjina zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Judi kenan, Allah ta'ala ya biya. Sai yake cewa daɗina da Shi'a kenan ilimi da kuma hujja a makarantar Ahlal Baiti. Yana ya ce kuma dan Allah mabiya gidan Banu Umayya su dawo su girmama hankalinsu, su daina ƙiyayya da iyalan annabta alaihimussalam. Daga ƙarshe yana cewa firi Zakzaki. Muna godiya Malam Kabiru ana haka. Insha Allah akwai mai kira daga Niger. Ita nambar da ake kira tana nan tana wucewa ga TV, a rubuta mata domin kira. Kenan wannan nambar ya kamata a ɗauka sai a kira insha Allah. Akwai saƙonmu daga namba 7452 yake cewa assalamu alaikum daga Badamasi. To insha Allah muna tare da Alhaji Yusuf daga Kaduna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, wa alaikum Malam Mustapha, sannun ku da aiki.
Barka da warhakan Alhaji Yusuf, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya al'amura, ya abubuwa?
Godiya ga Allah, ya ibadodi, ya wajen ku?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ma babban malamin mu Hujjatul Islam Malam Judi barka da hidima da yake muna na ilimi na mazhabar gidan manzon Allah. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allahumma amin malam, ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku sakamako da gidan aljanna.
Ilahi bijahi Zahra.
Allahumma amin.
Allah subhanahu wataala ya daga tukwato muna maulan mu Sidi Zakzaki a hannun azzalumai.
Hafizahullah wa ra'a.
Muna gayyatar yan uwa goban Allah ya kai mu lafiya maulidi gidan Alhaji Nura.
To muna godiya sosai Alhaji Yusuf, Allah ta'ala ya nuna mana kuma Allah ya karɓa. Saƙonmu daga Sa'idu Bomo Zaria yake cewa assalamu alaikum daga Sa'idu Bomo Zaria, Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ba wa jagoranmu sai da hafizahullah kariya. Muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomo daga Zaria, Allah ya biya. Muna da saƙo daga Awal ne, Malam Awal yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaida Mustapha da kuma Malam Judi. To insha Allah muna tare da Malam Sani Ma'azu. Sani Ma'azu, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa, barka da ƙoƙari.
Barka, barka dan waya, ƙoƙari ya ibadodi?
Alhamdulillah, ya ijtihadi, ya gwagwarmaya, ya fafatawa.
To ana tattaɓa insha Allah.
Rabbana ya ba mu juriya, Rabbana ya ƙara wa Malam Ibrahim Zakzaki lafiya da kariya.
Bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Allah ya ba wa ƴan uwa haƙuri na ciki da na waje. Allah ka shiryatar da al'amarin mu. Allah ka nuna mana bayan makiyan mu.
Ilahi bijahi Zahara salamullahi alaiha.
Ina gaishe da Malam Yusuf Judi, gaisuwa ta musamman.
Malam yana amsa
sosai.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara ƙarfin basira.
Ilahi amin, ilahi amin.
Wato Malam Yusuf, al'amari na iyalan gidan annabta, lamarin dai sai mai rabo ne kawai yakan iya ji kuma ya sallama.
Tabbas haka ne.
Irin waɗannan maganganu da suke cike da littattafan sauran mutane kuma suna kwana tare da su a gida, an suka karanta fumfuri suke yi, Malam Yusuf, wallahi ba sa iya haƙura su aje abin da duniya take kallon su da shi, su bi abin da yake maslahar rayuwarsu duniya da lahira.
Na'am.
Rana ita yau a Kano muna tare da wani dakto daga cikin daktocin Wahabiya wannan.
Na'am.
Yana tambaya ta cewar wane ne Malam Yusuf Judi ne? Sai na ce wani ɗan tsako ne.
Na'am. To Malam Sani, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Malam, wala Allah zai ce ni ƙarami ne daga cikin ƙananan almajiran malam, wanda alhaƙu wal insafu ni ba ma ƙarami ba ne, ni ba ma wanda ya san da ni. Alwalaya ce ta sa na bayyana, wa illa ni in ana maganan ɗaliban malam ba a sanya ni ko a cikin ƙanana, Malam Mustapha.
Na'am. Allah ta'ala ya mana jagoranci, Allah ya tabbatar da mu. To akar makalla, gashi ana ce mana bai wuce minti 1 da yi saura ba lokacin.
To Malam Mustapha, kamar yadda ya gabata cewa shi wannan al'amari ɗin ya kamata masu kallon mu su je su ƙara buɗaɗa bincike a kan shi. Cewa matsala ɗin, 'yan uwa masu kallon mu, ba matsala ba ce ta hawan kujerar mulki ba.
Na'am.
Mu duk wani abu da muke magana a kai kan Imam Ali alaihi salam, mu ba muna maganar kujerar mulki ba. Mu muna maganar cewa la aƙalla mun yi imani da cewa manzon Allah ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha. Sannan abinda manzon Allah ya zo da shi a karɓe shi, abinda ya hane mu mu hane da shi. Shine mu taru mu zo da mu da ku mu ba Imam Ali alaihi salam muƙamin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi, mu yi mu'amala da shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mu'amala da shi. Bana shakka, bana kokonto, kowa zai ce wannan shine riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba muna so a ba Imam Ali wani mukami ba ne da manzon Allah bai bashi ba. La, mu abin da muke cewa mukaman nan dai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mishi, ku zo mu taru mu tabbatar mishi kuma mu yi mu'amala da shi irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana wane ne Ali alaihi salam. Wannan a dunkule kiran mu a gurin masu kallon mu.
Na'am, to akram kallah, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sake ba mu dama sati mai zuwa mu ci gaba da wannan bahasi. Insha Allah masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi ya kuma ƙayatar ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muleka mu gani.